أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم. الحمد لله. Sunana Suleiman Abdulkarim, shugaban Sautin Sakina International, sannan kuma shugaban Sautin Sakina Holistic Healing. Duka zan yi bayani a taƙaice, amma kafin tafi da nisa, sunan shirin nan wanda za mu ringa kawo muku shi insha Allah, ko za mu ringa gudanarwa mako-mako, wato kula da lafiya. Kula da lafiya sunan shirin kenan, kulawa da lafiya. Ya ɗauki abubuwa da yawan gaske. Wannan sunan shirin kenan. To yana gudana ne a ƙarƙashin Sautin Sakina, Sautin Sakina Holistic Healing. Sautin Sakina wani ɓangare ne na Sautin Sakina International. A Sautin Sakina International muna abubuwa kamar guda uku. Na farko wanda muka fara da shi shine koyar da matasa, musamman dai matasa sana'a, kuma har yanzu muna kan wannan. Kuma wata rana ma za a ji muna yin shiri ne, muna yin program akan abin da ya shafi koyar da matasa sana'a, ba matasan kaɗai ba, magidanta da matan aure da 'yan mata baki ɗaya. Sannan kuma muna harka na education, wato harkar abin da ya shafi wato koyarwa. In na ce koyarwa, bi ma'ana muna horar da malamai a makarantu yadda za su koyar hanyoyi na zamani, musamman koyar da karatun Ƙur'ani ko haɗa baƙi da Larabci. Sannan kuma muna harkan likitanci na Musulunci da na gargajiya a mahanga na zamani. To wannan shine takaitaccen bayani akan Sautin Sakina International da Sautin Sakina Holistic Healing. Wannan program ɗin zai gudana ne a ƙarƙashin Sautin Sakina Holistic Healing. A cikin Sautin Sakina Holistic Healing muna abubuwa kamar guda uku shi ma. Na farko, muna wayar ma da mutane kai akan yadda za su zauna lafiya ta hanyar guje ma manya-manyan dalilan da ka iya sa a samu a kamu da cututtuka, abincin da ya dace, da kuma lifestyle, wato yanayin yadda mutum ya gudanar da rayuwarsa yadda ya dace. In Allah ya yarda za mu yi bayani wata rana akan abin da ya shafi lifestyle, wato yanayin rayuwar da ya dace da ɗabi'arka. Kowane mutum da ake ganin sa akwai ɗabi'ar da ta dace da shi, akwai wanda kuma da bata dace da shi ba, wanda yake idan mutum ya akasta, wato bi ma'ana ya yi akasin yadda Allah ya tsara masa rayuwa, to lallai yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake kamuwa da cuta, a yi ta magani ba za a warke ba. To sannan kuma muna ba mutane, muna horar da mutane akan wannan likitanci ɗin na gargajiya da na Musulunci a mahanga na zamani. Don yanzu alhamdulillah mun karantar da mutane aƙalla 200 daga nan cikin gida Najeriya zuwa wasu ƙasashe na waje kamar irin ƙasan Ghana, Nijar, Gambia. Wannan kenan. Sannan kuma muna duba marasa lafiya. To a wannan bigire da nake magana, ina bigire ne na wayar ma da mutane kai akan yadda za su zauna lafiya kuma su guje ma manya-manyan cututtuka. Abin yana bani takaici kuma yana ban tsoro akan yadda cututtuka suke kama mutane. Kuma babban dalilan da ya sa cututtuka suke kama mutane ba komai ba ne da ya wuce abin da ake cewa la faqara ashaddu min al-jahl, ai ba talaucin da ya kai wato rashin sani. Rashin sani ya sa mutane da yawa suke cutar da kansu ba su sani ba. To ƙarƙashin haka nan sai muka ga ai mutane, al'umma suna da haƙƙi akan mutum da Allah ya sa mun sani, mu wayar musu da kai akan ababen da ka iya kawo cuta da kuma yadda za a guje musu. Dan mu a namu ba wai sai cuta ta kama mutum ba a fara faramfaran na zuwa asibiti. A'a, me ke kawo cutar a san shi a guje masa. Wannan basic knowledge ne wanda yake duk wani ɗan adam ya kamata a ce ya sani, don dole su yi likita ba. Allah ya sa muna yi a sa'a. To alhamdulillahi, a bisa yawan mu'amala da muke yi da marasa lafiya, patients.
To abin da ya ba mu ta tsoro shine za ka samu mutane da yawan gaske ƙodarsu tana da damuwa amma ba su sani ba, ba kuma komai yake kawo wannan damuwar ba saboda rashin sani. Duka dai gaɓɓan da Allah ya halitta a jikinmu, rabbana ma khalaqta hadha batila, ba a banza Allah ya halicce su ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rabbana ma khalaqta hadha batila, ba a banza Allah ya halicce su ba. Allah ya halicce su ne don su gudanar da ayyuka wanda jikin namu yake buƙata. To amma daga cikin wanda suka fi kowanne muhimmanci ita ce ƙoda. Ƙoda tana cikin gaɓoɓin da suka fi kowanne muhimmanci a jikinmu saboda ayyukan da take yi. A taƙaice zan bayanan ayyukan da take yi saboda mutum ma ya gane amfanin da take masa a jiki. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan kuka ce za ku ƙididdige wato ni'iman da Allah ya muku ba za ku iya ba. Daga ciki akwai ni'ima na ƙoda da aikinta a jikin mutum. Kai kawai kana shan ruwa, kawai jikinka yana samar da jini, in ya yi datti baka san ya ake ba. To ita ƙoda duk wani abu da yake da alaƙa da ruwa, jini ne, ruwa ne, menene ka sha, tana tace shi. Daga cikin manya daga yana ɗaya daga cikin manya daga cikin ayyukan ƙoda kenan. Sannan tana taimakawa wajen wato samar da hormones, za mu iya ce musu sinadarai wanda suke taimakawa wajen samar da red blood cells, wato ƙwayoyin halitta da suke cikin jini wanda ake ce musu ja. Akwai farare akwai ja kamar da ya zo a turanci. Sannan kuma ƙoda tana taimakawa wajen samar da lafiyan ƙashi, tana taimakawa wajen wato daidaita ko kulawa da blood pressure. Idan aka ce blood pressure, wato ana nufin kamar ɗumaman da jiki yake buƙata ya yi aiki yadda ya kamata, ko kuwa jini misali ya yi aiki yadda ya kamata. Sannan tana taimakawa wajen wato maintaining ɗin wato abin da ya shafi ruwa a jikin mutum. Tana tace jini. Idan mutum ya shaƙi iska, wannan iskar jini da ko kuma zan fara ta idan ka ci abinci, sinadaran da ake buƙata a jikinka idan aka tsame su daga ƙananan hanji za a tura su hanta, hanta sai ta markaɗe su a cikin jini, a fitar da jini, a fitar da kitse, a fitar da wato kumallo, a fitar da baƙin kumallo. To jini ɗin sai ta tura ma a zuciya, ita kuma zuciya sai ta tura ma huhu, huhu sai ya ɗauki wannan iska da ka shaƙa sai ya sa a cikin jini, sai a raba shi a cikin jikin mutum ta hanyar wato jijiyoyin jini. To idan aka jikinka ya gama amfani da nutrients da iskan da yake cikin jini, to sai a tura shi ƙoda a tace shi, sai a tura ma zuciya. Wannan daga cikin manya-manya daga cikin ayyuka da ƙoda take a jikin mutum kenan. Daga cikin kuma manyan major roles da take yi, tana taka rawa wajen abin da ya shafi jima'i. Idan ka duba littafin wani, na manta sunan author ɗin, wanda yake mutumin Taiwan ne, da yake kiran sexual reflexology, ya kawo gaɓɓai da suke da tasiri akan wato biyan buƙata na aure. Daga ciki akwai ƙoda. In Allah ya yarda, ina ganin karatunmu ma na gaba za mu magana ne akan matsaloli da suka shafi jima'i, musamman wanda suka shafi maza. Don maza da yawa yanzu ya kamata a sa musu kallabi ne, saboda mene? Ba sa iya biyan wa iyalansu buƙata, sai su ta shan magani, ƙwayoyi wanda yake cutar da su. Za mu zo mu magana na musamman akan wannan insha Allah. To saboda haka nan an ji daga cikin manya daga cikin ayyukan da ƙoda take a jikin mutum. To kamar yadda muka sani, idan kana amfani da janareto akwai buƙatan ka ringa kulawa da shi. Misali a pass my ɗin nan, tiger ɗin nan yana cushewa. Idan ya cushe shi sai ka kai ma mechanic. In ka kai ma mechanic sai ya mishi service. Idan ya mishi service sai ya ci gaba da aiki yadda ya kamata. Idan ya cushe za ka ji har ƙaran ya canza. To kenan ita ma gaɓɓan jikin, musamman ƙoda, tana cushewa. Menene yake taimaka mata ta aiki yadda ya kamata? Akwai abin da ake ce ma beetroot, a yi juice ɗin shi a sha. Wannan watermelon wanda suke ce mai kankana kenan da Hausa ko, yana taimakawa ƙoda ta yi aiki yadda ya kamata.
'Ya'yan kabewa, tafarnuwa, ginger, kurkur wanda mata suke shafawa a fuska, lemun tsami, grapes, kabeji, apple, zaitun, ginger, ok, na faɗi ginger, da karas, duk suna taimaka ma ƙoda su ta aiki yadda ya kamata. Dama an ce kaifa yakunu ta'amuk, yaya abincin ka ya kamata ya kasance? Sai aka ce giza'an wa dawa'an, ya zama abinci kuma magani. Na san dai mutane za su so su tuntuɓe mu saboda neman ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka. A iya tuntuɓar mu a 80834599766. Allah sa muna yi a sa'a. Wato daga cikin abin da ke cutar da jikin ɗan adam shine la faqara ashaddu min al-jahl, ba talaucin da yake rashin sani. Mutum sai ya ringa cin abinci saboda ya ji daɗi kawai a bakinsa, bai san yana cutar da jikinsa ba. Abin da ya kamata ya masa amfani a jiki sai ya watsar da su. To waɗannan abubuwan da na lissafo, idan mutum zai daure, misali ka samu cittanka, ka samu kurkur ɗinka, wato kurkur ko turmeric, ka samu tafarnuwanka, ka ringa shayin su, ka ɗan ringa ɗiga man zaitun, in Allah ya yarda abin da abubuwan nan za su maka a jiki suna da yawa, banda ƙoda da za su tace ta, za su taimaka ma ido, za su taimaka ma zuciya, za su taimaka ma hanta, za su taimaka ma digestion, wato narkewar abinci. Da yawa cututtuka da mutane suke fama da shi yana da alaƙa da minjibirin cin abinci, wato digestive system, aljihazul hadmi, kamar da Larabawa suke faɗi. To Allah shi kyauta. Tunda mun ji ababen da suke taimaka ma ƙoda ta yi aiki yadda kamata, to zai yi kyau a ce mun san ababen da ka iya kawo mata matsala na daga abincin da muke ci. Wannan na san mutane za su sha mamaki wani abin da nake faɗi. Na farko, nama. Nama yana da amfani, amma akwai nau'in mutanen ma da bai kamata suna cin nama ba. Wannan karatu ne mai zaman kanshi. In karatu ne mai zaman kanshi, musamman jan nama, musamman na babban dabba, a kiyaye shi, don yawan cin shi yana iya kawo uric acid. Uric acid, in uric acid yayi yawa, in aka gwada ƙodar mutum ma za a gansa, yana kawo ciwo na gout, yana kawo suga ta yawa, ta yi sama, a yi ta magani ba za ta yi ƙasa ba. Allah shi kyauta. Gishiri in yayi yawa, banda ƙoda, yana taɓa hanta, yana taɓa zuciya. Genetically modified food, duk abin da aka sarrafa shi a masarrafa, musamman irin tuwon da muke ci wanda yake ba sai na ambaci suna ba, yawanci ana amfani da ilan garuka, suna taɓa ƙoda. Zaƙi wanda yake ba na asali ba yana taɓa ƙoda. Duk abin da ake shan shi a kwalba, kowane iri ne, yana taɓa ƙoda. Abincin da yake ɗauke da caffeine yana taɓa ƙoda. Abin da aka sa shi a gwangwani, musamman duk abin da ake sa mishi sinadarin da zai hana shi lalace, shi ma yana taɓa ƙoda. Yawan cin biredi, yawan cin shi yana iya taɓa ƙoda. Naman da aka yi processing ɗin shi, ma'ana aka sana'anta shi a ma'aikata, yana iya taɓa ƙoda. Akwai a wani nau'i na taliya wanda yake sharp sharp ake iya sarrafa ta a ci, ita ma tana taɓa ƙoda. Sannan kuma akwai ɗabi'u da ka iya taɓa ƙoda banda abinci. Wani za ka samu da abincin da yake ci marasa kyau, da ɗabi'un yana yin su da yawa, to ƙodarsa ba su da lafiya, ko da kuwa an auna su an ce ba su da lafiya. Don daga cikin abin da yake kawo matsala a cikin harkar lafiya shine yawan dogaro da na'ura. Ba mu ce amfani da na'ura bai da kyau ba, ba mu ce gwaji bai da kyau ba, amma yawan dogaro da shi matsala ne. Don wani lokaci kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa khuliqal insanu da'ifa." Ai shi ɗan adam an halicce shi da rauni. To min babil aula an yakuna ma sana'a al-insanu ad'afa minhu. Ai abin da mutum ya sana'anta ya kasance ya fi shi rauni. To kun ga a yi amfani da na'ura, sannan a lura da symptoms da kuma musabbibat na amrad, wato dalilan da ka iya sa a kamu da cuta, yana da matuƙar muhimmanci. Yawan duk maganin da yake kashe raɗaɗi, ko me aka kira shi, yana lalata ƙoda. Cin abinci, rashin shan ruwa yana lalata ƙoda. Rashin yin bacci yana lalata ƙoda. Yin Cin nama da yawan gaske yana lalata ƙoda. Cin abincin da siga ya yi yawa yana lalata ƙoda. Shan taba yana lalata ƙoda, da mu musulmi ne bai kamata mu sha taba ba. Shan giya yana lalata ƙoda. Zama waje ɗaya, wai kai alhaji, ke hajiya, sai dai ka ba da umarni ko ki ba da umarni, mutum yana nan tiris kamar kayan wanki, bai motsa jiki, yana lalata ƙoda. Idleness kenan, mutum ya zama redundant, ya zama a waje ɗaya bai motsa jiki, akwai matsala. Riƙe fitsari, ina mata da suke zuwa gidan biki ko makaranta, saboda gudun kamuwa da cututtuka sai ta ce ba za ta yi fitsari ba sai ta dawo gida. Yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da yake sa ƙoda ta samu matsala, ta samu infection. Wato idan ƙoda ta gama tace abin da za ta tace, sai ta tura ma bladder, mafitsara kenan. Lokacin da ƙwaƙwalwarka ta samu saƙo cewa mafitsara ta cika, abin da ake buƙata shine a je a yi fitsari. Riƙe fitsari ya wuce wannan lokacin da ƙwaƙwalwa ta samu saƙo yana ɗaya daga cikin dalilan da yake kawo ƙoda matsala. Rashin shan ruwa yana kawo ƙoda matsala. Shan abin sha wanda yake ɗauke da soda yana kawo ma matsala. A samu wasu infections, wasu in aka ce infection general name ne na cututtuka, a same shi kuma sai ba za a kula da shi ba, shi ma zai iya taɓa ƙoda. Sannan yawan shan lemun kwalba, kamar da na bayani a baya, yana kawo ma ƙoda matsala. Allah shi kyauta, Allah kare mu da lafiya. Akwai cututtukan da suke lalata ƙoda, suna ɗaya daga cikin major causes of kidney failure, wato ƙoda ya kasance ta daina aikin da take yi kwata-kwata, ko ta daina yin kaso mai tsoka, shi ne ake ce ma kidney failure. A zamanance ana yin dialysis ne a zamanance, ko a yi dashen ƙoda. To manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya saukar mata da magani. Mu a namu, ko da ƙoda an ce ta yi failing, muna ba da magani da izinin Allah a samu ta dawo ta ci gaba da aiki. Don yanzu a halin da muke ciki akwai banda wanda muka ba su a baya, yanzu akwai patient guda biyu, ɗaya yana Ingila, ɗaya yana Egypt, muna ba su magani na kidney failure ɗin, kuma alhamdulillah ana samun sauƙi, ana samun ci gaba. To daga cikin major diseases da suke iya kawo, wato cututtukan da suke iya kawo ƙoda matsala ta daina aiki, shine hawan jini, shine diabetes. To su ma cututtukan nan ba controlling ɗin su ya kamata a yi ba, ya kamata a magance su ne. Muna magance su kuma ana warkewa da izinin Allah. Allah ne yake yi, mu dai sababi ne da ake samun waraka da izinin Allah. To idan mutum yana fama da ƙoda, yana fama da matsalar hawan jini, yana fama da matsalar diabetes, yana fama da matsalar anemia, wato sickle cell anemia misali, to dole a ringa kulawa da ƙoda. In ba haka ƙoda za ta iya zuwa ta failing ba a sani ba. Ina fata an lura. Allah ƙare mu da lafiya. Abin da yasa muke wannan bayani shine, wato muna bayani ne holistically, wanda yake zai kasance yani muhit ya kewaye abubuwan da ya kamata a ce an sani a taƙaice. Karatun yana da faɗi, bayanan yana da faɗi. Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, Allah kare mu da lafiya. Idan mutum ya fara jin wannan alamomi, to ya binciko a maza maza a ɗauki mataki akan ƙoda. Idan mutum ya zo yin fitsari, alamun ƙoda ta samu matsala kenan. Idan mutum ya zo yin fitsari, fitsarin zai matse shi, amma yana zuwa sai ya yi kaɗan, a alamun ƙoda ta samu matsala. Tare da cewa akwai cututtukan da suke iya kawo matsala irin wannan, kamar irin matsalan kumburin gamman mafitsara, varicocele, ko mu ce prostatitis a jikin ɗa namiji, wato akwai prostate gland wanda yake maza da yawa suna fama da wannan matsalan. Wani karatu ne shi ma, Allah ba mu iko na wata rana da izinin Allah. Amma dai ragowa da ake samu a fitsari yana daga cikin alamun da yake nuna cewa ƙoda ta samu matsala. Ƙafafuwa su kumbura, biyu idon sawu su kumbura, alamun cewa ƙoda ta samu matsala ne, har ta kai matakin fara kai matakin failure, bi ma'ana lalacewa kwata-kwata, ta daina aiki yadda ya kamata. Saboda wato wannan dattin da take cirewa daga jikin mutum ba za ta iya cire shi ba, ba za ta iya fitar da shi ba, to sai ya koma cikin jikin mutum. Allah shi kyauta. Sannan mutum sai ya dinga numfashin wani lokacin yana ɗaukewa, Alamar ƙoda ta samu matsala kenan. Baya da cewa akwai wasu matsaloli da ka iya kawo matsalan zuciya, huhu, respiratory infection da sauransu haka. Yawan jin gajiya, yawan jin gajiya, jin amai ko yin amai ɗin, mutum ya ringa yawan jin amai ko kuma yani ya ringa yin amai ɗin, ko an sha maganin da yake tsaida amai, aman ba zai tsaya ba, alamun cewa ƙoda ta samu matsala kenan. Sannan kuma daga cikin alamun cewa ƙoda ta samu matsala shi ne, daga cikin alamun cewa ƙoda ta samu matsala, mutum ya ringa samun ruɗani, confusion, ya ringa samun ruɗani, ko ya ringa samun zafi a daidai ƙirji, tsakiyar ƙirji ɗin nan, wai sai a ce ulcer, wai da mutum yana jin zafi a ƙirji sai a ce ulcer. Wannan abin yana bani mamaki. Wani lokacin kuma har a wajen da ake duba lafiya sai a ce wai ulcer, wa ya gaya maka, wa ma adraka cewa ulcer ce? Akwai cututtuka da dama da in akwai su suna kawo wannan zafi na ƙirji. Daga ciki akwai matsalar ƙoda, akwai matsalar gastritis, gazat, wato gas ya yawa a jikin mutum ko ya gurɓace. Akwai matsala na low blood pressure, ɗumaman jinin nan da ake buƙata ya yi ƙasa yana kawo wannan zafin na ƙirji, ko kuma shi kanshi blood pressure ɗin, ko matsalar ulcer ɗin. To kun ga daga cikin dalilan da ka sa a samu nasara da izinin Allah shi ne a iya gane cuta, sanin cuta rabin magani. Shi yasa kamar da na yi bayani ɗazun, kar a dogara ma da na'ura, dole a ringa haɗawa da sanin a'rad, wato alamomi na cututtuka. Shi yasa likitanci a nawa ganin bai cika, dole sai an haɗa abubuwa guda uku: a kalle shi ta zamani, a kalle shi ta musulunci, a kalle shi ta gargajiyance. Idan aka yi haka sai a samu cikakken likitanci. Mutum ya samu naƙasa da ɗaya daga cikin wannan, gaskiya akwai sauran shi, abubuwa da yawa ba zai iya gane su ba. Daga cikin abin da ka iya kawo wa ƙoda matsala, akwai matsala na aljanu. Saboda kaso fiye da 50 na jiyyan da ake yi a yanzu, aljanu suna da hannu a ciki sosan gaske. Ba lokaci da zan faɗaɗa. A ranar da na zo zan magana akan cututtuka da aljanu ke sabbaba, in Allah ya yarda zan faɗaɗa bayani akan wannan. Sannan akwai matsala na mutum ya kasa iya yin bacci, mutum ya kasa yin bacci, duk alama ne na cewa ƙoda ta samu damuwa. Jikin mutum ya ringa bushewa, ƙoda ta samu damuwa. Mutum ya ringa fitsari akai akai akai, tare da cewa akwai wasu dalilai da ka iya sa a yi fitsari, kamar matsalar ciwon suga, matsalar prostatitis zai iya sawa mutum ya ringa fitsari akai akai. Kuma aka canza yanayi na sanyi, to ƙoda tana yin fitsari. Daga cikin yadda take fitar da sanyi in yayi yawa a jikin mutum kenan, yawan fitsari akai akai. Zafi kuma in yayi yawa sai a fitar da shi ta hanyar gumi. Ko a ringa ganin jini a cikin fitsari, tare da cewa akwai dalilai da yawa da ka iya sa a ga jini a fitsari. Sannan kuma jinin fitsarin an yi shi ya ringa yin kumfa, ko mutum ya ringa jin bai son cin abinci, poor appetite, ko mutum yana samun cramp in the muscles, wani yanayi na ciwo ko damuwa a cikin tsoka da sauransu haka. Sannan mutum ya ringa jin zafi ta nan gefe, daga nan haka ɗin nan, an ga nan gefe gefen nan, gefe gefen cikin nan, ya zagaya har baya, ko dai tsunguli ko jin zafi, musamman in ba a sha ruwa ba, alamun cewa ƙoda ta samu matsala ne. Ko kuma ya kasance mutum ya ringa jin amai ko ya ringa yin amai ɗin, ko zazzaɓi, duk wannan alamomi ne da suke wato damun ƙoda. Allah kare mu da lafiya. Fiye da kashi 90 na mutane ƙodarsu akwai damuwa, ko zai zama mild kaɗan, ko moderate tsaka-tsaki, ko kuma ya zama chronic. Wanda ya zama chronic shi yawanci shi ne ake zuwa asibiti. Kuma abin zai baka takaici, wani lokaci sai mutum ya ce an gwada shi an ce ƙodar lafiya. A daina dogaro da gwaji kaɗai, a ringa lura da na farko abin da mutum zai iya ci ya kawo wa ƙodarsa matsala. A ringa lura da alamu, idan ya kasance yana cin abin da yake kawo ma ƙoda matsala, yana yin ɗabi'un da ka iya lalata ƙoda, sai kuma da aka ga wannan alamomi da suke nuna cewa ƙoda ta samu matsala, wannan ba ka buƙatar ka sa na'ura da sannan ka gane cewa ƙodar mutum tana da matsala. Ai ƙodar ta samu matsala, ta samu matsala.
Akwai cututtuka da yawa da suke kama koda kamar cancer, cyst, infection, stones, polycystic kidney disease, urinary tract infection, acute kidney disease, chronic kidney disease, suna nan barkatai. Allah sa muna yi a sa'a. Kasancewar lokaci ya karato, ina ganin insha Allahu zai yi kyau a ce mun tsaya a nan. Kar a manta dai za a iya liking ɗin pages ɗinmu a kafafen sada zumunta kamar irin su TikTok, Sauti Sakina Holistic Healing, irin su a Facebook, amma sunan da muke amfani da shi a Facebook shine Home Remedies You Know. Duk muna ƙoƙarin sa bidiyo wanda muke updating ɗin mutane saboda su samu faɗakarwa akan yadda za su zauna lafiya. Allah sa muna yi a sa'a. Allah ƙare mu da lafiya, ya ba mu abin da lafiya za ta ci. Sai in ce a nan subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai Allah ya haɗa ma shi na gaba. Assalamu alaikum.